Jama'a masu kallon mu a Salinga TV da muke gudanar da shirye-shiryenmu a ɓangarori daban-daban na social media, musamman a Facebook da TikTok da YouTube da kuma ainihin Twitter da dai sauran gurare da za a iya kallon mu, har da gidan talabijin na Zango da ke Ghana, wanda Alhaji Salisu Mai Kankan yake jagorantar wannan gida. To, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Daga Bakin 'Yan Siyasa. Shirin da ke ba 'yan siyasa dama su faɗi albarkacin bakinsu dangane da ainihin abin da ya shafi siyasar Najeriya da kuma na Afirka da kuma dai sauran ƙasashen duniya. Wannan shiri yakan ba ɗan siyasa dama ya zo cikin ainihin gidanmu na Salinga TV ko kuma mu je inda yake domin tattaunawa da kuma ganawa da su domin jin ra'ayoyinsu, jin ta bakinsu dangane da yadda ake gudanar da siyasa. Haka kazalika shirin ya ba 'yan siyasa dama su shigo domin su tallata kansu ko kuma mabiyansu su shigo su yabi ainihin iyayen gidansu a siyasance. Amma shirin bai ba da dama a ci mutuncin wani ba ko a zagi wani. A'a, shirin ya ba da dama ka tofa albarkacin bakinka ta wajen yabon gwaninka ko kuma nuna wani abun da wani gwaninka ya kasa samar da shi a lokacin da yake da mulki ko kuma a lokacin ma da yake da mulki. Duka mun ba da wannan dama kuma muna ba da wannan dama a cikin wannan shiri. Amma kamar yadda na ambata ne, ba mu yarda da cin fuska ko cin mutunci ko zagi ba. A yau a cikin shirin mun sami baƙo wanda ya yi takanas tun daga ainihin Kebbi State, wato a Zuru, ya zo nan studio ɗinmu domin ya yaba ma ainihin gwaninsa. Ko wane ne wannan gwanin nasa? Ku biyo mu za ku ji a hirar da muka ainihin zanta da shi.
Sunana Ɗantani Dio Zuru, turakin wakilin Sarkin Zuru.
Me ke tafe da kai gidan talabijin na Salinga TV?
Abin da ke tafe da ni shine domin in zo in gabatar da goyon baya na da kuma yawancin al'ummar Zuru bisa ga kyakkyawan manufa da kyawawan ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake aiwatarwa a yankinmu na Zuru, wanda muka daɗe ba mu samu ba. Misali, nikan faɗi kuma in nanata, kamar hanyar da ta tashi daga Koko zuwa Zuru da kuma wanda ya bayar daga Maga zuwa Riɓa. Gaskiya abun a yaba ne, kuma abun mu jinjina mishi ne, kuma abin duk wani halattaccen ɗan Zuru ya ba shi goyon baya 100%. In ma akwai abin da ya haka, to a ba shi.
Idan muka duba wayannan maganar hanya da kake ambato, an samu gwamnatoci daban-daban wanda suka yi a jihar Kebbi wanda yake ba a mai da hankali wurin wannan hanya ɗin ba. To kuma ga shi ka nuna cewa wannan gwamna na yanzu ya ba da aiki a yi. An fara aiki ne ko za a yi?
Aiki na nan na tafiya 100% kuma aiki na ƙwarai ingantacce ake nan ana yi.
To bayan matsalan hanya wanda ke insha Allahu kamar yadda ka ambata zai zama tarihi. Waƴansu abubuwa ne kuma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya mai da hankali a kai, musamman ma abin da ya shafi wannan ɓangare na Zuru da kake magana yanzu?
Wallahi gwamna ma ba a jimawa bai zo yankin Zuru ba. Akwai tallafi, ko kwanan nan matan gwamna ta zo ta zagaye duk ƙananan hukumomin nan, ta taimaka mutane da tallafi kala-kala. Sannan kuma muƙaman da ya raba, mu Ƙauran Gwandu ai ya zama ma uba a ɗan Zuru. A tarihin jihar Kebbi ba a taɓa barin wani ɗan Zuru ya zama shugaban majalisa na jiha ba. Yanzu ɗan Zuru ne, yayanmu ne, shi ne shugaban majalisa na jihar Kebbi. A tarihin Kebbi, Sokoto ma tun muna can ba a taɓa ɗan Zuru ya zama shugaban majalisar dokoki na jiha ba. To ko a nan kawai aka tsaya, balle ga abubuwa da dama, duk abin da aka zo da shi yankin Zuru, wallahi Ƙauran Gwandu yana ƙoƙari ya ga da cewa ya biya ma mutanen Zuru, ya share musu hawaye, domin ya san inda muka hito. Mun hito hannun 'yan wawawa a da, amma yanzu ya nuna mana shi ɗa ne, kuma in Allah da dole ne mu fito mu faɗakar ma jama'a cewa Ƙauran Gwandu ba two times ba, in akwai abin da ya yi two times, ya kamata mu ba shi goyon baya, kada mu butulce mishi. Duk da wasu waɗanda suke ganin kamar sun isa, suna nan suna ta zagon ƙasa kala-kala. To in Allah da yana nan daren dan dan dam, ba abin da zai taɓa shi kuma babu abin da zai shahe shi in Allah ya yarda. Kuma za mu ci gaba da wayan ma 'yan uwanmu da ke gari da karkara, in ma ta kama mu yi da yare ne, za mu faɗakar musu cewa 2027 Ƙauran Gwandu bai kamata ma ya zo yankinmu kamfen ba. In dai wani ko hanyar Mahuta kawai ɗan Zuru aka yi mai zai iya zuwa, ko har ya je ƙananan hukumomi huɗu, hanyar nan ta yi linking zuwa state capital, wanda the whole emirate na da local government huɗu, a ce babu hanyar da za ta yi linking ɗinsu zuwa state capital. To alhamdulillah, Ƙauran Gwandu ya share mana hawaye wallahi. Saura mu ma mu nuna mashi mu ma ɗiya ne.
Idan muka duba a tarihi, babu ƙasa a arewacin Najeriya, musamman ma yanki irin na Zuru da take da ɗimbin tarihi na zaman lafiya. Akwai ƙabilu da kuma addinai mabambanta. A gida ɗaya za ka ga wannan musulmi ne, ainihin wannan kirista ne da makamantansu. Ban sani ba ko shi wannan mai girma gwamna ya sa hannu wurin ganin cewa wannan zaman lafiyan ya ci gaba da wanzuwa a Zuru.
Ai ina gaya maka, kamar yadda nake faɗa a gidajen rediyo da talabijin, ni Ƙauran Gwandu wallahi bai san ni ba, ban san shi ba. Na yi siyasa tun da na yi siyasa muka faɗa hannun 'yan wawawa, na yi bankwana da siyasar Kebbi. Amma ganin wannan bawan Allah ya zo da kyakkyawan manufa da kyakkyawan zuciya domin ya ceto al'ummar jihar Kebbi. Ka je birnin Kebbi da ƙananan hukumomi ka ga inda duk ba inda bai taɓawa yana yi. To alhamdulillah, dole mu dawo mu mara mishi baya. Wallahi da na bar jefa ƙuri'a, na yi zaman nina a Kaduna, ban ma ko shiga. Amma yanzu ba ma wando ba, walki zan sa mu je mu yi kokowa na asali, mu tabbatar cewa Ƙauran Gwandu ya koma gwamnan shi lahiya lau. Waɗannan 'yan wawawan za mu yi maganin su. Muna da sirarrakansu a hannu wanda in mun hitar sun ma yi kaɗan su ce suna buƙatar wani takara a ƙasar nan, amma mu zuba zuwa da mu da su, za mu ga wanda shege ke fasa.
Ƙasar Zuru tana da al'ada, al'adu ma daban-daban da ainihin makamantansu. Kuma an yi gwamnoni da dama wanda ba za mu ce ba su yi wani rawan gani ba, amma sai dai an raina rawarsu. Ban sani ba wajen haɓaka al'ada, musamman ma wannan tarihi naku na ƙasar Zuru na Ohola, ban sani ba wani ainihin gudunmawa gwamnati ne take ba ku a wannan ɓangare.
Yanzu abin gwanin sha'awa shine Ƙauran Gwandu ko da ya zama gwamna, yanzu ka duba Oho, an fara yin Ohola kafin a yi Ogata na Yawuri, festival nasu na Yawuri. Duka waɗannan festival ɗin ya ba da goyon baya domin yana kawo zumunci da haɗin kai. Kaga mai tunani kenan. Ba irin 'yan wawawa da suka tafi ba, waɗanda in aka ce su ba da kuɗin Ohola suna jin baƙin ciki, balle har su yi supporting na Yawuri. To kaga alhamdulillah, duk al'adu na Yawuri da Argungu Festival abu ne wanda ke kawo al'umma daban-daban da baƙi da 'yan gida da na waje ma su zo, zumunci ake yi, a faɗaka zumunci, a yi komi, wanda ko Oholan da ya taɓa gabata ya yi tafiya amma ya ce a ɗaga saboda yana son ya yi attending wannan Oholan nan. Na jinjina mishi Kuma in Allah da zai gama lafiya.
Wato bai turo wakili ba sai da zo.
Sai da kanshi ya zo ya tabbata an yi Uholan nan tare da shi.
Wannan ya nuna cewa wannan al'ada yana da muhimmanci a gurin.
Wannan ya nuna shi ba mai kyaman jama'a ba ne, domin ya san al'ada gaskiya ce. Saboda ko magabata irin su Maitama Sule sun ce duk ran da kuka bar al'adarku, to kun haɗa kun shiga matsala. To saboda haka al'ada, duk yadda kaga mutum, kowa na da al'adar shi. Ba a ce ka yi al'adar da ta saba ma shari'a ta Musulunci ba. Ka yi al'ada, wannan zumunci ne, a yi yan kaɗe-kaɗe da raye-raye, a yi nishaɗi. Wani ma in ya ga wani daga shekara sai kuma wani shekara za su haɗuwa. Sannan wani baƙo yana iya zuwa ya ce, "Ah, kai, wurin nan ko na ganta yana da daɗin a yi sana'a." Akan madadiyan wannan, akan dalilin wannan Uholan ko kuma wasan gargajiya na Yawuri, za ka ga investors masu zowa za su zo, wani zai zo ya sayi gida ma wurin ya zauna, wani zai kawo masana'anta wurin. So abu ne na raya al'adu. Sannan kuma shi gwamna ya ma samu sauƙin da zai ma kanshi campaign. To saboda haka gwamna ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara mishi lafiya, girma, arziki da ɗaukaka. Sannan wa'annan 'yan wawawa, most especially immediate past governor da ya wuce, wato Atiku Bagudu kenan, wallahi, wallahi, wallahi sai mu yi maganin shi. Mun wahala da shi, muna da sirrin shi, ya san mu, mun san shi. Ni Kauran Gwandu wallahi bai sani ba, wallahi bai san ni ba, kuma ban ma so ya sani.
Wani zai yi tunanin kila shi Bagudu bai maka wani abu da kai kake so ba ne, shi yasa kake wannan magana.
Wallahi ko kafin da ya zama gwamna, ya zama gwamna, wallahi mun zauna da shi one on one. I caught it a gidan shi da ke Abuja. Ya ce min in ya zama gwamna menene project ɗin da ya kamata yi. Na ce mai, ranka ya daɗe, hanyar da ta tashi Koko zuwa Zuru, daga gadar Zaima, hanyar da ta ɓullo ko da zuwa Gamji iyakanmu da ko zuwa Yawuri. Na ce akwai wata hanya da ta tashi ta zama bypass tsakanin Amanawa zuwa Dirin Daji. Ni na yi magana da shi, na yi son gobe kiyama Allah ya tada mu ya tambaye ni, ya tambaye shi in mai wannan hiran ba mu yi ba. Ka gaya min abu ɗai da ya zo, babu shi, babu ko ɗaya.
Bai wanzar da zaman lafiya ba.
Zaman lahiyan ina? Issue na insecurity a lokacin shi ma ya ƙara ƙamari a ƙasar Zuru. Me ya yi?
Bai taimaka gurin daƙile.
In ya taimaka, shi ne za a taɓa jiwon shi a Riɓa, a faffasa musu motoci? Mutumin ki duk kaga kana shugabanci, ka shigo cikin al'umma suka jehe ka, to wallahi a binciki shugabancinka, alamun shugabancinka ba ingantacce ba ne.
Ka ga wannan ɗabi'a ne na talakawa.
Ba talaka ba ne, ai shi talaka na da sauƙin al'amari. Wallahi duk ka kyautata, to yanzu talaka ne su je Kauran Gwandu. Saboda haka kowa na jin daɗi. Na gaya maka, Alhaji Salisu, tsakanin Zuru zuwa Koko, yadda ka san za ka je yaƙin Badar haka ne. Marar lahiya ma kuma in za mu je yanzu aka admitting mutum FMC na Birnin Kebbi daga Zuru ko Riɓa da ko Sagu ko Fakai ko Sakaba, a ce za a kai marar lahiya Birnin Kebbi, ta ina za a fara bi? Kila kayan ma a bi hanyar a isa da shi ya ma mutu, saboda wannan masifa na gargada da ramu da ke wannan hanya. Just bai ko kai 100 km tsakanin Zuru zuwa Koko, amma aka kasa yi. Ya yaudare mu, ya ha'ince mu, ya zalunce mu, ya cuce mu.
Kowa fa ya san ɗan siyasa, an ce kowa ya ci ladan kuturu zai masa aski. Ka ce kun zauna da shi ɗaya da ɗaya, kuma ai yayi alƙawari zai ya tambaye ka me kuke so, ka ambaci wannan hanyoyi. Wani hidima kuka yi mishi a lokacin da ya muku wannan alƙawari?
Wallahi hidimar da muka yi, saboda guguwar Buhari ce ta zo ta wuce da irinsu, kuma mu ba mu san halin shi ba, amma su 'yan ɓangaren shi, 'yan Birnin Kebbi, sun gaya mana ko shi waye, sai muka kawo magana ce ta siyasa. Ashe abin da suke faɗi babu ƙage ciki, sai ma abin da suka raga. Ba abin da aka yi mini aka yi, iyaka zaɓen shi aka yi tsakani da Allah. 2015 duk wanda ya bi lema inuwar jam'iyyar APC, ko na ƙwarai ne ko na banza ne, ya sha. Ya zo yau gobe jibi gata, yau gobe jibi gata, ba abin da in yayi ya faɗi. In yayi a zo a gaya mana cewa ga abin da ya zo, ko ya Riɓa, ko ya Sakaba, ko ya Danko Wasagu, ya faɗa ga abin da ya yi, babu. Iyaka kawai ya ha'ance mu ya wuce.
Saboda yanayin lokaci, bari mu dawo gwamna mai ci a yanzu. Wayansu abubuwa ne za ka faɗa wanda ya yi wanda kike ganin lallai babu shakka al'ummar jihar Kebbi za su amfana shi?
Ya kawo abubuwa da dama ɓangaren noma, rabon taki free, kai halin karatu na yara, a inda ma aka yi sponsoring suka hita waje, ga ɗimbin abubuwa. Saboda development first da security, duk babu ci gaba a ce ga hanyoyi. Ka shiga Birnin Kebbi, ana transforming in Birnin Kebbi to the standard. Na tuna tsohon gwamna zai wuce, in na gaya ma ko nawa wai fentin roundabout aka kawo, wani fake solar aka sassa a roundabout wanda baka iya ganin ma abin da ke wurin, wai an yi decorating, wanda su daga shi sai ɗiyan shi sai yaron shi suke more ma waɗannan. How many millions aka hitar aka ce wai an yi renovating wai roundabout na cikin garin Birnin Kebbi? Kowa ya sani, fenti kawai aka yi, ba wani abin da. Amma to ka shiga Birnin Kebbi ka ga aiki da ake a zahirce. Akwai hanyoyin da ma da wasu ayyuka da aka biya alhalin ba a yi su ba. Muna da wannan report ɗin, lokaci na yi za mu zo mu gaya ma duniya kuma mu hidda copies na abubuwan da mu muke su as evidence a cikin gwamnatin jihar Kebbi wadda ta gabata. Saboda haka mai shi mai girma gwamna ya gane kuma ya daɗa ganewa, ya mu mun ɗauke shi uba a gare mu, saboda shi ne number one citizen na Kebbi State. Saboda haka muna biyayya gare shi 100%, ma akwai dubu bisa dubu. Kuma muna kira da shi, ko kuma ina kira da babban murya, ya yi taka tsantsan. Yadda suka ɓata Kebbi, suna ƙoƙarin su haƙa rami su ga shi ma ya waɗa ciki, a ce gwamma jiya da yau. To ba ma addu'a kuma ba ma fata a ce gwamma jiya da yau. Gwamna gwamna ne, kuma ɗan halal ne, kuma muna goyon bayan shi 100%. By the way ma, is a grassroots politician. Me yayi? Wani ya riƙa, wani mukami ya riƙa, ƙungiya ce wanda ya riƙa, kuma ya san tausayin talaka, ya sani saboda malami ne, ya san akwai, ya san babu. Ba banka ba ne, ba a taɓa haɗa kai da shi aka saci kuɗin ƙasa aka fitar su wani wuri ba. Shi halalin shi malak yake ci. Saboda haka muna goyon baya 100% bisa ga wannan ayyuka na alheri da ya sa gaba. Allah ya ba shi ikon yi, mu kuma Allah ya ba mu ikon yi mishi biyayya. Gani maganan sakatariya na, ina nufin ƙananan hukumomi, local government kenan, na Kebbi State gaba ɗaya ya ba da su, aka yi renovating into to the standard wanda yanzu an gama, abun sha'awa. Yan wawawa nawa suka zo suka wuce suka kasa gyara sakatariya. Ka je duk sakatariyar da ke Kebbi, wallahi da an ce ka je office ɗin chairman ma ka zauna, ba za ka zauna ba, don kana tunani kila maciji na ya faɗo ma ta silin. Amma yanzu an gyara, an yi komai, ya seta ƙananan hukumomi. Wallahi da sakatariyar har interlock an sa. Ka je da sakatariyar Zuru ka gani, sai rami kwazazzabi ana ruwa yana ma shiga ta cikin office. Kan duk ƙananan hukumomi 21 da ke cikin jihar Kebbi. Saboda haka mai girma gwamna, muna maka jinjina. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka girma, Allah ya ƙara maka ɗaukaka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Wa'annan maƙiyan kan ma ka zabura, ƙyale mu da su, za mu yi maganin su in Allah ya yarda. Yanzu ka dubi sabuwar state secretariat wanda Sa'idu Ɗakin Gari ya fara, da yake shi ba mai kishin Kebbi ba ne, ya zo ya batta a dilapidated. Yanzu ka je ka duba state secretariat na yanzu, wallahi so inda ake a da, na rantsi da Allah an ce ma kwamishinoni da perm sec wurin zaka ce a'a. To yanzu ya zo ɗan ƙanƙanin lokaci, ko shekara bai ba, yanzu ga secretariat nan ta zama to the standard. A ce shekara ɗaya da ɗan wani lokaci yayi, ya kammala secretariat ɗin, state secretariat zagwani ishawa, wanda shi ya zo a madadin inda Sa'idu Ɗakin Gari ya tsaya ya ɗauka, ya kasa, ya ƙi, ya kwashe kuɗin jihar Kebbi kawai ta gaban shi. To shi mai kishi ya zo kuma ya kammala.
To babu shakka Ɗantani Diyo, turakin wakilin Zurun jihar Kaduna, ka faɗi ra'ayoyinka da kuma abin da kake gani gwaninka yana aikatawa domin ainihin jin daɗin al'ummarsa na jihar Kebbi. To saura da me, muna fata wannan zai sa al'ummar jihar Kebbi su samu tagomashin romon dimokuraɗiyya dangane da irin yabawa da aka yi ma mai girma gwamna akan irin wannan gagarumin aiki da yake yi. Musamman ma da muka ji cewa akwai hanyoyi da dama a ƙasar Zuru wanda ke sun lalace, al'umma suna shan wahala, musamman ma lokacin aka ce maka damina. To masu ababen hawa da kuma ainihin manoma ba ƙaramin wahala suke sha ba. To yau mun samu labari cewa Mai girma gwamnan Kebbi ya ba da dama kuma ya sa an ci gaba da ainihin gyara wannan hanyoyi. To muna fata Allah ya taimaka. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin jin wani wanda za mu zanta da shi a cikin wannan shiri. Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon tashoshinmu na Salinga TV ta kowane ɓangare na social media. Assalamu alaikum.